Abinda mutane suke so su gani, aiwatar da hukunci, ba wai magana ba. Duk lokacin da abu aka cutar da al'umma ko aka cutar da wani ɗan adam, ita gwamnati kullum sai ta fito ta nuna za ta jagoranta, amma daga ƙarshe ina abu yake ƙarewa? In an yanke wa mutum sai ka ga gwamna baya sa hannu. To muna kira, shi kwamishinan shari'a ya ce mai girma gwamna, shi Gwamna Abba Kabir Yusuf zai jagoranta. To muna jira, muna sa idanu, kuma muna kira ga hukumomin kare hakkin bil'adama, musamman ita Amnesty International. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ne wannan lamari ya tada hankalin dukkanin wani mutum da yake faɗin duniya. Dukkanin wanda ya ga irin wannan ta'asa na rashin imani da rashin tausayi wa'inda wa'innan bayan wannan mutane suka aikata wa'innan bayan Allah da yara ƙanana. Abu ne wanda duk mai hankali ba zai iya bacci ba. Kuma ko ba komai muna amfani da wannan dama mun yaba wa hukumar 'yan sanda, musamman shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Ibrahim Bakori da kuma ma'aikatansa, wadda cikin ikon Allah aka yi nasarar kama wa'innan 'yan ta'adda ko marasa imani wadda suka tozarta al'ummar duniya baki ɗaya ko suka tozarta al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ba ma iya jihar Kano ko ita wannan anguwa ta Ɗorayi ko Charanchi ba. To wannan abu ne wadda duk mai hankali, wallahi tallahi Alhaji ba zai iya samun nutsuwa inda ya ga wannan abu ko ya ji shi a ce ma ya samu nutsuwa ko ya kwanta da idanu biyu ba. Wallahi Alhaji, mun gagara bacci ko na gagara ba lokacin da wannan abu ya faɗo. Na yi ta dai tunani akan wannan lamari na rayuwa, a ce yau irin wannan lamari ya kasance da kai ko da ni ko da wani, musamman irin shi wannan bawan Allah da ya tattalin rayuwarsa da iyalansa tsawon kusan shekara 20, a ce yau an zo an ƙarar masa da zuriyarsa gaba ɗaya. To wannan abu muna kira ga mahukunta, musamman ita gwamnatin jihar Kano, da ta tabbatar da an bi kadun wannan bawan Allah, da ta tabbatar da in an kai wa'innan mutane kotu an zartar da hukunci, shi mai girma Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya tabbatar da ya sa hannu cikin gaggawa domin a zartar da wa'innan mutane hukunci. Yi musu hukunci wadda al'umma za ta gani zai kawo mana sauƙin irin wannan ta'addanci a wannan ƙasa tamu.
Dama ai ita gwamnatin jihar Kano ta hannun ainihin babban lauyanta kuma kwamishinan shari'a na jihar ta fito ta ce ita ce ma za ta jagoranci shigar da ƙara a domin ganin cewa an tabbatar da an hukunta waɗannan da ake zargi waɗanda ke hannu a halin da ake ciki.
To ai kusan kullum ita gwamnati haka take faɗa. Idan ka tuna shekaran da ya gabata akan wannan yarinya Hanifa wadda malamin makaranta ya kashe ta. Ita gwamnatin da kanta ce za su jagoranci masa hukunci. Yau wannan mutumi fa har yanzu yana dogon gida, ba a tabbatar da ko ba a sa ma gwamna bai sa hannu don a je a tabbatar da an masa hukunci ba. To yanzu ma ɗazu na gani ai shi kwamishinan shari'a Dadiyere ne ko Dadiyere ne yana magana. To abinda mutane suke so su gani, aiwatar da hukunci, ba wai magana ba. Duk lokacin da abu aka cutar da al'umma ko aka cutar da wani ɗan adam, ita gwamnati kullum sai ta fito ta nuna za ta jagoranta, amma daga ƙarshe ina abu yake ƙarewa? In an yanke wa mutum sai ka ga gwamna baya sa hannu. To muna kira, shi kwamishinan shari'a ya ce mai girma gwamna, shi Gwamna Abba Kabir Yusuf zai jagoranta. To muna jira, muna sa idanu, kuma muna kira ga hukumomin kare hakkin bil'adama, musamman ita Amnesty International, shi Malam Sunusi Isa, yadda yake ƙoƙari wurin tsayawa marasa murya, wurin tsayawa talakawa wa'inda aka zalunta ko al'ummar da aka tuya musu hakki. Muna kira ga Malam Sunusi Isa da su sa idanu a wannan abu, su sa idanu don Allah, don Allah, al'ummar duniya sun sa idanu akan wannan lamari don a biyo wannan mutumin hakkinsa. Wa'innan mutane tsire su ko musu hukunci na gaggawa shi zai kawo mana sauƙi, domin kusan kowa yana ganin yau in ya je ta'addanci ko ya kashe mutum, karkare ya ajiye shi a gidan yari, gwamnati ta ringa ci da shi. In yau za a yanke hukunci, gwamnatin suna sa hannu, da gidan yarin ma na Najeriya gaba ɗaya an samu sauƙi. Amma sai a zo a yanke hukunci, kotuna su gama ƙoƙarin su, alƙalai su zantar da hukunci, amma gwamnati ɓangaren zartarwa ta gagara sa hannu. Sa hannu kawai gwamna zai yi don a tabbatar da hukunci, amma sai ga gwamnonin suna ta ja da wannan abu, suna ta jani jani jani. Mina amfanin sa? Ina yanzu wannan malami, wannan mutumi da ya kashe yarinya Hanifan nan, har yau fa yana nan, Alhaji Jani. To muna kira wannan ƙungiyoyi da suke bin kadun al'umma ko suke kare hakkin marasa ƙarfi ko marasa murya a idanun al'umma. To muna kira ga da sa idanu a tabbatar da an yi hukunci. Yin hukuncin nan shi zai ba wa Dukkanin wani mai mara gaskiya ko mai son yin ta'addanci ya dinga cewa fa in ya kashe mutum za a kashe shi, to za mu samu sauƙi a wannan ƙasa tamu.
Amma shi yanzu misali wanda aka yi ma ainihin asara wannan iyalan nashi, menene kake ganin ya kamata a yi mashi domin ainihin ya koma rayuwar shi yadda ya dace?
To alhamdulillah, shi wannan bawan Allah ai babu wani abu da za a iya masa wanda zai goge masa wannan bakin ciki. La iyaka muna masa albishir da cewa wannan jarabawa da Allah ya yi mashi kuma ya karɓi wannan jarabawa hannu biyu, ya fawwala wa Ubangijin da ya bashi wa'innan iyalai, ya bashi wa'innan ƴaƴa, shi kuma ya kaddara aka yi musu irin wannan kisan gilla, ya ce ya mika wa Ubangiji komai. Kuma na tabbatar Allah da ya jarrabe shi kuma ya karɓi wannan jarabawa hannu biyu, insha Allah sakamakonsa da shi da iyalansa gidan aljanna firdausi, kuma Allah ya yarda Allah zai haɗa fuskokinsu a firdausi aljanna insha Allah. Sannan abun da mu za mu ce ko muke gani ya kamata, muna kira ga ita gwamnatin jihar Kano, wannan bawan Allah a taimake shi, wannan gida inda yake zanne a Caranci cikin Ɗorayi, Ɗorayi Caranci, a nema masa gida inda ake masu alfarma suke da gidaje, a saya masa gida ya koma wannan ɓangare domin ya tashi daga wannan gida, don in ba wannan gida ya bari ba to ƙarshen toturan za a zo a tsinci gawan shi, don kullum in zai shiga wannan gida zai kamar zai ga iyalansa. To muna kira ga ita gwamnati, sannan mu kanmu da muke yawan shiga kafafen sada zumunta ko irin wannan kafofi muke yawan maganganu, kuma Allah ya saka wa shi Barista Abba Hikima, na ga yayi jawabai, yayi maganganu yadda gwamnati da al'umma masu wanda shi ne za su taimaka wa wannan bawan Allah. Kuma muna kira ga ita gwamnati ta ƙara ƙaimi, ta ƙara ƙaimi wurin taimakawa jami'an tsaro, musamman jami'an tsaron Kano nan. Shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano nan yana ƙoƙari, duk abin da ya faru yana iya ƙoƙarin sa ya ga ya taimaka al'ummar jihar Kano nan. Yana ga yana cikin dalilan da ya sa kwanakin baya mutanen Kano ma suka yi zanga-zanga cewa ba sa so ya bar Kano nan. To kuma gaskiyar magana, bisa ga dukkanin alamu yadda muka ga yake ƙoƙari da shi da ma'aikatansa, to ya kamata a yaba musu, ya kamata kuma a jinjina masa, kuma a ƙara masa ƙwarin gwiwa, a ƙara ƙarfafa shi akan wannan aiki. To ina gani dai Alhaji Jani, iya abin da za mu iya yi, kuma muna taya shi wannan bawan Allah da addu'a, Allah ya sanya zuciyarsa kamar da ya karɓi wannan jarabawa, Allah ya sa shi ne sanadiyan shigan su aljanna da shi da zuriyarsa da aka ƙarar masa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.